A nan kuma EU ce da US suke ƙoƙarin su mai da Burkina Faso matsayin kamar yadda suka mai da Libya, wanda suke maganar ya kamata su ɗau wani mataki wanda zai zama mataki ne na gaba dangane da alaƙar su Turai da kuma Afirka, wanda a nan ne nake shan mamakin cewar bai dace a ce mutanen mu su tsaya suna gani wannan abin ya faru ba, duk da a bayaninta ta yi bayanai da yawa dangane da abin da ya shafi Afirka. Wannan ne zai nuna maka cewar ba fa wai ana yi dan mutanen Afirka ba ne, a'a, ana yi ne dan abin da Afirka ta mallaka. Idan ba dan haka ba, me zai sa a ci gaba da damun Afirka? Bayan Allah nan sun ce ba sa so, a ƙyale su mana. A nan ne nake roƙon da a ce ina da yadda zan faɗa, da zan kai kukanmu zuwa Rashan, ta inda duk lokacin da aka tashi za a yi ƙoƙarin ɗaukar Burkina Faso ta koma haka, shi kuma ya ɗauki ragamar kare ta kamar yadda yake kare territory ɗinsa. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan shirman da shiriritar da AU da US suke yi?
Cewa wai ba wanda ya isa ya hana su Bola Ahmed Tinubu ya wuce 2027. To kai abun kunya, Abdullahi Umar Ganduje, ai akan kai kare. Menene abun kunya? Mutumin da ya kasa kawo state ɗinsa a jihar Kano, kada ka akai. Ka kasa kawo Kano, to wani kuri gare ka da cika baki? Duk wani mutum da kaga yana kuri yana cika baki, akan gidansu yake kuri yake cika baki. Wata Abdullahi Umar Ganduje, Kano ta gagare ka. Ka koma ka tafi ka haddasa Kano cikin bala'i da masifa, kullum ana rikice-rikice. Lokacin da kana mulki, duk wannan da ka dama haka ake shanta. Haka ake shanta. Kana da kyasa-kyasai da yawa. Akwai case ɗin dala da ake binka baki, har yanzu a EFCC guduwa kake saboda kana jam'iyyar APC aka ƙyale ka. Akwai case ɗin da ake bin matarka, tsohuwar ɓarauniya ce. Mun ga haka a duniya, wajen account guda 100 da wani abu gare ta. Duk abin da aka zo aka taya, in dai kujera ta yi ka saida wallahi. To kuma kai ne yanzu, kai ne har kake da wani ƙoƙarin cewa dole sai ka ƙara ƙaƙaba mutane. Wallahi wannan mutumin baya tsoron Allah. Wannan makokon naka ina ganin kin Allah ne. Ala dole to mu ma bari ka ji, babu uban da ya isa, babu uban da ya isa ya ƙaƙaba mana Bola Ahmed Tinubu 2027. Na rantse da Allah babu shi, babu wani ɗan jam'iyyar APC da ya isa ya zo ya samu mu zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Talakan da kuke ƙoƙarin, duk magudin da kuke ƙoƙarin yi, muna faɗawa Allah. Kuma talakan da kuke ƙoƙarin ku bayi shinkafa ko abinci ya zaɓe ku, to shi ma yanzu kan shi ya waye. In kun bashi abincin, amsa zai yi ya ci, amma kuma ranar zaɓen in ta zo, wallahi sai ya zaɓa abin da ya fi masa mafita. Kunyar duniya dai, Abdullahi Umar, ka gama jinta wallahi. Ganduje, ka gama jin kunyar duniya wallahi.
In ana magana akan manzan Allah, ana dawowa cikin hankali ne, nutsuwa ake yi, a tara hankali guri guda. Ka koma Alkur'ani mana, ka ga yadda Allah ke bayani akan manzan Allah. Allah fa shine Allahn Annabi Muhammadu, shi ya halicci Annabi. Annabi fa bawan Allah ne, shi ba Allah ba ne. Amma in ka ga yadda Allah yake magana da manzan Allah, ko bawa ne zai yi magana da ubangidansa, iyaka kenan. Ko bawa ne zai yi magana da ubangidansa, to iyaka kenan. In ka ga yadda Allah ke magana da manzan Allah, itabi ne fa Allah zai yi wa manzan Allah, sai ka ji Allah na cewa: "Afallahu anka ya Rasulallah, afallahu anka lima azinta lahum." Allah ya ce ranka ya daɗe, afakallahu ya Rasulallah. Kai Allah ya rarrashi manzan Allah. Da ka ji Allah yana kiran sunan annabawa, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Idrisu. Amma in Allah da kira manzan Allah, me yake cewa? Ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Ko kuma ka ji Allah yana kama maka damirin sunan manzan Allah, wa minka wa min Nuhin, inna arsalnaka, inna a'adainaka, alam nashraha laka sadraka, wa wada'ana anka wizraka, allazi anqada zaharaka, wa rafa'ana laka zikraka. Waye Allah ke masa wannan ba manzan Allah ba? Wa'innan mutanen suna fahimtar ayoyin Alkur'ani kuwa? Ni ina ganin kaman kawai suna karanta ayan Alkur'ani ne, amma ba ma su fahimta me Allah ke faɗa. Ka karanta Suratu Wadduha ka ji yanda Allah ke bayani akan manzan.